Cewa kukan Abba Gida Gida a cire ma kwamishinan 'yan sanda, kukan talakan Najeriya a wani ɓangaren da ake ziga su a cire musu shugaban kasa. To wannan ma za a kawo kwamishinan 'yan sandan ba lallai maka abin da kake so ba. Abba Gida Gida, ware ma ka shirya da wannan kai wannan addu'a. Shi ma talakan da yake so sai an canza, yau ta fi jiya. Rashin godiya Allah ne. Duk mu tare mu haƙuri mu koma ga Allah. A taƙaice dai ba mu da wani abu da za mu kama in ba Allah ba. Mai mulki ina wayo Tinubu, talaka ina wayo Tinubu. To ya Tinubu zai yi da kai? Gwamna ya zai yi da kai? Shikenan sai aka koma asibiti gun wannan likita, ya ga kafa ta narke lugub, ta ta ƙone, bayan fa ta sha gyara ta sha ɗori. Yace kai, ba yanzu na sallame ku ba? Aka ce to ai ga abin ya faru, ta dawo. Shi ma likita ya fashe da kuka. Nan gida kuma an taimaka kuka. Amarya ta gama kukanta ta ce ita kanta ma za ta yi saboda abin nan watakil daga ita ne, irin abin nan dai na gargajiya na karkara.
Na almara, na canfi.
Yawa, sai ya ce duk ku daina kuka, saboda dama ya ɗan yi gardantarsa, ba jahili ba ne. Sai ya ce Allah ya fi uwata sona, ya fi ubana sona, ya fi kowa nawa sona. Shi ya ga damar ya zaunar da ni wata 9 in koma gida, kuma ran na koma ya dawo da ni. Dan ka fahimci tofidi ka
Saboda ƙarfin tauhidi irin nasa.
Saboda ƙarfin tauhidi ka fi su. Saboda haka ku zuba min ido ku banni da mai shi, ni ai akwai mai ni ko aka ce.
Allah sarki. Bikin cikan Najeriya shekaru 65, Garba Kora Dawakin Kudu ya ce ya zama wajibi bi da bi a bulayin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu bisa yadda ya samu nasarar caskar matsaloli masu tarin yawa a wannan ƙasa.
Shugaban ƙasa ya amfani da wannan rana ta yau, ranar cika shekara 65 da samun 'yancin kan ƙasa, wato karɓar 'yancin kai daga hannun Turawa. Kuma abin da yake nuna mutanen Najeriya, yana nuna musu ne kamar albishir ɗin da yake mana na farin ciki cewa a halin da ya samu Najeriya, ya karɓi Najeriya, yanzu an samu nasara kaso 70 cikin 100 na fitar da Najeriya daga cikin wani mugun kange da mugun hali. To wannan abu ne da muke faɗa kullum, ni da kai mukan yi magana mukan ce mai girma shugaban ƙasa a ci gaba da ya masa addu'a. Yana ƙoƙari, kuma ƙoƙarin da yake yi muna gani gwargwado, ba kuma dole ne kowa ya gani ba, amma dai abin da muke kallo wajibi ne mu fito mu gaya duniya ƙoƙarinsa, kuma mu roƙi Allah ya ƙara taimakonsa, shi ko mu ƙara masa ƙarfin gwiwa wajen yabonsa da kalmar da yake yi ta ƙoƙari don ya ƙara dagewa, domin Allah da kansa ma shi ma ya ce in yi maka nema ka gode, ƙara maka zai yi. Wannan shi ne.
Amma Alhaji Garba, dan an yi allura kashe zafi jiki ya ɗan sarara, ai bai kamata a ce ciwo ya ƙare ba.
Ai dama an samar da ita ne don ta kashe zafin ko? Shi dama abin da yake nufi, ai duk al'amarin duniya da kake ji da gani, duk tsanani zaka samu wani a cikin rangwame, haka duk rangwame zaka samu wani a cikin tsanani. To amma abin da yake kallo ya faɗa, shi da ya tadda Najeriya a cikin miki baje-baje, ya iya abin da zai yi aidin, ya kawo magani ya zuba ya allura kamar yadda ka faɗa aka yi bacci. To me ake so a samu daman ba sauƙi ba?
Har yanzu ba ana kwance akan gadon bara na sallama.
Ai kaga duk wani ciwo in yana sauƙi ya kama hanyar warkewa. Amma babban bala'i shine an baka wani tarihin wani bawan Allah.
To.
A tarihi ya ga wata duniya, da ya ga duniya ana kuka ya ce ku daina kuka. Wata aljanna ta ce mai tsanani hakan nan.
To fa.
Ina sa rai da rabo. Shi yaron mota ne, kana ji? Suna tuƙi da mai gidansa, taya ta lalace irin tirelan nan.
To fa.
Ya zo yana kwance taya, kafofinsa guda biyu suna ciki, jag ya goce, aka danne makafa, aka yi mata rugu-rugu na kasan an danna rogo.
A'a.
Yana ihu yana komai, aka tafi da shi asibiti. Muka san kwanansa nawa da yin aure, ina ango da saurayi da budurwa?
A'a.
Kwanansa 3 da aure. An ba shi budurwa yana son ta tana son sa.
To fa.
Ango ya ragargaje.
Ango an koma gurgu babu kafa.
Da aka kai asibiti aka yi mar aiki, sai da yi wata 9 asibiti. Sai ya dawo.
An yanke ƙafafu ko suna nan?
A'a, kafafu ba a yanke su ba, ka biyo ni a hankali, ai kai wata magana ne nake son nuna maka da sauƙi da azabtarwa na Allah ne. Shikenan sai aka ce da shi to ka samu sauƙi ka iya koma gida. To abinka da sabon ango na gaya maka kwana 3 da yin aure. Wallahi ana kai shi gidan amarya ta ɗauki ta tsalle, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Sai aka ce to a ɗan yi masa indomi, irin indomin nan da ake yi.
A'a.
To an samo irin ɗan kananzirin nan, lokacin an fi amfani da kananziri, ka gane labarin.
Ina jin ka na baba.
Ta ɗauki galan ɗin kananziri ta shiga kicin ta kunna wa risho wuta, sai risho ya kama bab gaba ɗaya, ashe kananzir haɗe yake da fetur.
To fa.
An samu matsala saboda lokacin kananzir ya fi fetur tsada. Kana ji, Kabiru?
Ina jin ka na baba.
Da ta ɗauko galan ɗin nan ta ga ta kama da wuta, ya ta jefo ta waje.
A'a.
Tana jefo ta waje, ta jefo ta akan kafar da aka dawo wata taran nan. Kafa ta sake babbakewa. Da kyar aka kwaci mai kafa. Shikenan sai aka koma asibiti gun wannan likita, ya ga kafa ta narke lugub, ta yi ta ƙone, bayan fa ta sha gyara ta sha ɗori.
Ya ce, kai, ba yanzu na sallame ku ba? Aka ce to ai ga abin ya faru, ta dawo. Shi ma likita ya fashe da kuka, nan gida kuma an taimaka kuka. Amarya ta gama kukanta, ta ce ita kanta ma za ta yi saboda abin nan watakil daga ita ne, irin abin nan dai na gargajiya na karkara.
Na almara, na canfi.
Yawwa, sai ya ce duk ku daina kuka, saboda dama ya ɗan yi gardantarsa, ba jahili ba ne. Sai ya ce Allah ya fi uwata sona, ya fi ubana sona, ya fi kowa nawa sona. Shi ya ga damar ya zaunar da ni wata 9 in koma gida, kuma ran na koma ya dawo da ni. Dan ka fahimci tofidi ka.
Saboda ƙarfin tauhidi irin nasa.
Saboda ƙarfin tauhidi ka su, saboda haka ku zuba min ido ku banni da mai shi, ni ai akwai mai ni ko aka ce.
Allah sarki.
Ku banni da shi, ya san yadda yake nufi. Wallahi in gaya maka gaskiya, aka ɗau aka ɗora aka ci gaba da abin da ake. Wannan ɗan takaita ma labarin zan yi. To wannan abin da ka faɗa, to ɗan Najeriya mai tofidi iri na wasu kaɗan daga ciki da irin wasu mutane su suke gane cewa ma akwai rangwame a cikin Najeriya.
To amma me ya haɗin wannan labarin da labarin cewa ana samun tsanani a gwamnatin Tinubu?
Abin da ya sa duk wanda ka sani a duniya, Ubangiji ya kaddara maka abubuwan da kake ciki. Duk daɗi wallahi wani yana cikin wahala, duk wahala wani yana cikin daɗi.
Kana nufin cewa Tinubu shine kaddarar 'yan Najeriya?
A'a, kai kar ka shigo da wani sabon abu. Duk da ike yana da shikimomin ka naka na jarida ko?
Kawai sai dai 'yan Najeriya su karɓa da haƙuri, ba daɗi cin kuna makwaɗi.
Ni kuma ba a ɗan Najeriya an masa abin da ya kamata ba lalle ya gani ba. Ana nuna maka cewa Tinubu ya yi wannan magana ne a mutanen 'yan Najeriya ga 'yan Najeriya, cewa ga ƙoƙarin da yi kuma ga abin da yake kai kuma yana kai, ba zai fasa ba. Babu laifi in ya gaya mutanen Najeriya halin da ake ciki.
Ka san a magana cire tallafin man fetur shugaban ƙasa nan ma ya tsokaci.
Eh, ya yi tsokaci.
Ya ce wai cirewar ya zama dole domin ceto ƙasa, ka ji fa.
To wani abu ne da shi ya sani kuma manya sun sani, kuma da aka ce an cire tallafi, ai ana ƙoƙari. Ko yanzu ɗin nan, ai kaga shugaba Dangote, babban ɗan kasuwa na Afirka. Ai ya yunƙurin korar ma'aikatansa, mai girma shugaban ƙasa ya roƙe shi, saboda na gaya maka Najeriya tana tafiya ne da gwamnatoci da 'yan kasuwa da kuma mutanen da suka dace, manya-manya da suke bada gudunmawa, masana ko mu ba mu raina 'yan kasuwa a wannan tafiya ba. Yau mai girma Dangote ya karɓi shawarar shugaban ƙasa, duk wannan ma'aikata ya dawo da su. Kaga ya irin wannan shine ɗaura ƙasar ko kuma riƙe ƙasar ko kuma taimakon ƙasar ko kuma samar da ci gaba a ƙasa. Me laifi idan shugaban ƙasa ya fito ya wannan magana? Kana so kai ka nuna mini ne cewa abin da shugaban ƙasa yi ba a gani ba, da ya ƙoƙarin komai ba. Yasa na gaya maka cewa da nutsuwa da ni'ima ga mai tofidi ya san cewa daga Allah ne.
Ai an ce haka ya gama maganganun, ba wasu nasarori kawai illa labari da aka ba 'yan ƙasa.
Har akwai nasarori mana, ba ya yi magana ba ya ce tsakanin Kano da Kaduna hanyar jirgin ƙasar an kusan ƙarasawa, baka ga wannan ba? Kuma yanzu da aka yi magana ba zai iya ba mu komai ba, ba zai iya hana mu komai ba, ba zai sa ba, ba zai hana ba, shi shugaba.
Ai ko gama tsalle tsallen ku tunda ɗan koyo ya shiga ruwa, sai dai abin da Allah ya kawai.
Inda masu iya ruwa za su fito da shi, ai dama an samar da masu ceto kamar yadda aka tabbatar da bata. Kuma ai da aka yi duniya daman ba a ban makara zuba ba, an mana malamai, an mana shugabanni, manzanni, an mana yan attajirai, an mana talakawa. Baban mu aka yi kara zuba ba, kowa yana taimakawa kowa.
Majalisar Dattawa ta amincewa shugaban ƙasa ya kashe biliyan 140 a hukumar raya a arewa ta tsakiya waɗanda suka ƙunshi Abuja, Benue, Kogi, Kwara, Nasarawa, Neja da Filato.
To To ai su daman zaman doka suke yi wannan. Zaman doka suke yi. Idan sun yi doka sun ce za mu kashe kuɗi, mun yarda shugaban ƙasa ya kashe kuɗi, ai kaga ɗa'a ce ga 'yan Najeriya cewa shi ba shugaban ƙasar yana sauraron majalisa tana iya bada umarni, ba kashe kuɗi yake kara zaba ba, ba kuma shi kaɗai ne yake mulkan Najeriya ba, yana da ma'aikatansa wadda doka ta yassare musu, kar ka yi kaza kuma ka yi kaza. To ai wannan shine kundin tsarin mulki, mun jinjina, ai ɗa'a ce ga shugaban ƙasa, ɗa'a ce ga
Alhaji Garba, 'yan Najeriya sun ce suna yawan jin alƙalma a takarda amma ba sa gani a ƙasa.
To ai daman al'amarin Allah haka yake, amma ka sani mu yanzu kokawar da muke yi, duk ɗan Najeriya ai ya samu rangwame a wannan gwamnati. Ka ce musu su zaga kasuwanni su duba kuɗin hatsi da masara da gero da dawa da matsalolin rayuwa a da, su duba na yanzu. To in sun ga wannan, ka ce sako ne daga Tinubu. Shi yasa masara ta baro 80,000, ta baro 100,000, ta dawo 25,000, 10,000. Yanzu ma ɗin nan an min waya ɗazu, ga gero nan ana sai da shi 15,000 a wata jiha, ba sai na faɗa ba, ga nan.
Duk yanda aka yi bai noma ba, duk wanda zaka je na ƙoƙarin baka labari Tinubu ya kashe manoma.
Ai ka ce ne ba su gani a ƙasa ba mutane. Nake cewa irin wannan su ne abin misalai, su zaga kasuwa. Kuma ai suna ci suna sha a gidajensu.
To wai Alhaji Garba, a gwamnatin nan taku me yasa kullum kayan talaka sai arha, fetur kun kasa ragewa da sauran abubuwan da ya shafi naku?
Komai ka gani a Najeriya na talaka ne da masu kuɗi, na talaka ne da masu mulki, ba wani wani da na wani da wani ba na wani ba.
In yadi ne dukkansa in ka ganye a jikin mai mulki ko mai kuɗi, zaka ganye a jikin talaka. Rayuwa ai ana yin ta yadda Allah ya tsara ta. Ai ina gaya maka hurumin wannan maganar da kake yi cewa kowa ya duba Allah da manzansa, sannan ya kallaci matsayin da mulki yake gudanarwa ko kawar da mulki yake yi, yana kulawa da talaka gwargwado abin da mai mulki zai iya. Laifi ne ya fito ya faɗa, ko kuma mu laifi ne mu fito mu faɗa?
To a nan kuma gwamnan Kano ya buƙaci shugaban ƙasar Najeriya ya gaggauta sauke kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano.
To akwai laifin da yi masa wannan.
Saboda abin da ya kira wai rashin ƙwarewa.
Akwai laifinsa, akwai laifin da imar. Ko mu in muka sha wuya ai mukan ce a yi gaza ko a gyara kaza ko? To kaga yanzu ka gama ma ka dawo kan zancen da nake. Kaga mai mulki ma ina kuka, mai mulki ma shi ma akwai nasa matsin, akwai nasa kuncin, akwai tasa damuwar, akwai tasa rayuwa. Ba talaka ne kadai zaka dinga ɗauka ɗan jarida kana gaya duniya talaka kaza, talaka kaza. To kaji Abba Gida Gida, gwamnan Kano, shi ma ga tasa damuwa, ya koka shugaban ƙasa. Allah sarki shugaban ƙasa, talaka ya ce shugaban
Amma fa wannan kwamishinan 'yan sanda a jihar Kano kowa ya masa shaida.
Ai labari kake wannan, na ce maka tsakanin su ne. Ai ba wani abu na faɗa ba, kai baka san komai akai ba, ni ban san komai akai ba. Ko ka sani ka gaya min.
Ai na ga 'yan gari suna ta sa shi a cikin addu'a ne, na ce ta wannan mutumin kirki ne.
A'a, su ma fahimtar su daban. Ai wannan labari na gwamnan Kano shi ya taimaka wa zancen da muke akan Tinubu yanzu. In magana ce akan talaka ina da damuwa, to ga gwamnan Kano Abba Gida Gida, shi tasa damuwa ta bayyana. Shi kuma so yake a cire masa kwamishinan 'yan sanda. To kai talaka da kake cewa a canza maka shugaban kasa, naka matsin ka ga zancen da nake maka na mai karaya can da konewa ya zo ko, Kabiru? Yau gashi kana faɗa cewa kukan Abba Gida Gida a cire maka kwamishinan 'yan sanda, kukan talakan Najeriya a wani ɓangaren da ake ziga su a cire musu shugaban kasa. To wannan ma za a kawo kwamishinan 'yan sandan ba lallai maka abin da kake so ba. Abba Gida Gida, wara ma ka shirya da wannan kai wannan addu'a. Shi ma talakan da yake so sai an canza, yau ta fi jiya. Rashin godiya Allah ne. Duk mu tare mu haƙuri mu koma ga Allah. A taƙaice dai ba mu da wani abu da za mu kama in ba Allah ba. Mai mulki ina wayo Tinubu, talaka ina wayo Tinubu. To ya Tinubu zai yi da kai? Gwamna ya zai yi da kai? In ka je gun gwamnan Enugu akwai tasa damuwar, gwamnan Neja akwai tasa damuwar, gwamnan Katsina akwai tasa damuwar. Ba a maganar Zamfara da ake kama ana yankawa. To wannan ɗan gwamnonin wai duka da mu da talakawa da mun ji wuya mu ce shugaban ƙasa ka canza mana hanya, shugaban ƙasa ka canza mana gida, shugaban ƙasa ka canza mana kwamishinan 'yan sanda daga bakin gwamnoni. To ina kuma shugaban ƙasa? An ka kallaci shugaban ƙasa ma, Kabiru, dole ka ji tausayi ka ce Allah ka taimaki shugaban ƙasa, Allah ka taimaki Tinubu.
A nan kuma Ganduje ya halarci bikin ƙaddamar da littafin gwamnan jihar Imo, wato Uzodinma.
Ai Ganduje kenan, sarkin yaƙi na kowa. Ganduje bawan Allah na gwaggo, Allah sarki abokin mijin Remi.
Kun ƙwace jam'iyya kun ɗora shi a kwalta daga wannan jihar sai wancan.
Ai shi ne siyasar Najeriya Ganduje. Ganduje siyasar Najeriya, Ganduje siyasar Afirka. Ganduje ka kafa tarihin da ba wanda ya taɓa kafawa a siyasa. Kai kadai tilo Ganduje. Ganduje na Kanawa, Ganduje na arewacin Najeriya, Ganduje na 'yan Najeriya. Ganduje mijin gwaggo mai dubin arziki, mai ƙoƙari akan arziki. Na annabi ka san daidai, gina masallatai kai makarantu. Lahirar ka tana nan a gyare da ikon Allah Ganduje. Kai dai ku kunnen ka gaban mu da ma'azada. Abin da yasa ne wannan kirari, Kabiru. Bawan Allah na Allah saka mata alkhairi Ganduje.
Amin dai na baba.
Jiya wani min waya ya ce wallahi da ya ga Ganduje ana wannan shidimar, ya ce wallahi Garba sai na tuna ka, na ce Allah sarki ban san na baba ba, amma yau na baba ga babansa a gari yana hidima. Na ce Allah ya saka da alkhairi. Ya ce ga shugaban kasa a Imo, ga manyan mutane a Imo, amma cewa ake Ganduje Ganduje. Gashi nan ka duba za ka ga inda mutane suke ta gaisa da ya daga wani mai jar hula ma.
Ya shafa maganin sarakar jini.
A'a, albarka ce take bayyana.
To ga shugaban kasa kana cewa amma ba a kiran sunansa sai dai Ganduje.
Baka gama a bayan sai ka ga don Allah ka kiyaye.
To.
Shi ba tambaya ka ni fa in kai mun tambaya 100 zan baka amsa 100, iya ƙoƙari na zan yi, iya ƙoƙarin ka za ka yi ko? To me laifi in kai magana babana na ce ga abin da i nasara, ga inda i nasara, ga yadda ake kallo.
Ai da kace a wajen taro ya kasa shugaban kasa jama'a.
A'a, ba ya kasa shugaban kasa ba, ai shi ya aje tarihi ne, ana kallon sa ne, ana jin daɗi, ana farin ciki, ana kiran sunansa.
A batun tsaro shugaban kasa nan ma ya ce ya yi ƙoƙari, kai ka yarda da wannan?
Shugaban kasa ya ƙoƙari game da maganar tsaro, kuma ya yi godiya ta musamman ga su Malam Nuhu Ribadu da Christopher Musa da manyan ministocinmu guda biyu, Kabiru.
Na'am.
Shi abin da yake godiya ga Allah, abin da jami'an tsaro suke kullum su ƙara matsawa su ci gaba da abin da suke, kuma yana godiya masu yi musu addu'a a Najeriya, yana godiya masu yi musu fatan alkhairi.
Na'am.
Kaga ai muna faɗan wannan ko?
Kai ka yarda tsaron ya samu?
A'a, ba ya samu, kana ta magana, ana gaya maka ƙoƙarin da ake wajen tabbatar da shi. Amma ai ana cin nasara ko ba komai, ana samun cin nasara akan abin da ake na tsaro. Muna godiya, Kabiru.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi.
Yanju, our